Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babban malamin addinin musuluncin nan kuma babban shehi a ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Muhammad Nuru Khalid Kano, ya tura saƙo zuwa ga Dr. Abdallah Gadon Ƙaya Izala da kuma wasu daga cikin malaman Izala wa'anda suke zagin shehunan ɗariƙar Tijjaniya, inda Sheikh Muhammad Nuru Khalid ya tura wannan saƙo sakamakon wani karatu da Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya yi, ya nuna cewa yana neman Sheikh Nuru Khalid ya zo ya janye kalamansa da ya yi a kan Sheikh Jafar Adamu game da maganar da Nuru Khalid ɗin ya ce Jafar su ne masu suka haddasa Boko Haram, wanda wannan taiwa Dr. Abdallah Gadon Ƙaya zafi da sauran 'yan Izala gaba ɗaya. Inda yanzu Sheikh Nuru Khalid ya fito ya ce to shi ya janye maganarsa da ya yi a kan Sheikh Jafar, amma da sharaɗi su ma 'yan Izala irin su Lawan Triumph da sauran ire-irensu da suke zage-zage suke taɓa manyan shehunan ɗariƙar Tijjaniya, su ma lallai su fito su janye kalamansu a kan maganganun da suke yi na rashin daɗi game da malaman ɗariƙar Tijjaniya. Saboda haka don a zauna lafiya. In Allah ya yarda yanzu za mu sa muku bayanan Sheikh Muhammad Nura Khalid na saƙo da ya tura zuwa ga Abdallah Gadon Ƙaya da kuma su Malam Abubakar Triumph, a ji abin da ya faɗa a kai. A yi sauraro da kallo lafiya.
'Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya nuna mana wannan lokaci mai albarka. Wani saƙo ne nake so na isar ga 'yan uwa ainihin wato 'yan izala da makamantansu dangane da abubuwa da suke faruwa, kamar da yadda mun ba da sanarwa cewa tunda Usman Mai Dubu ya janye maganganun da ya yi marasa kyau ga Shehu Ibrahim Inyass da Shehu Tijjani Usman Zangon Bari-Bari, to muka ce mun janye maganar da ainihin muka yi a kan shi Jafar domin alfarmar yaransa da masoyansa. To tun da haka ne na ji irin kalmomi da ainihin wato su suka dinga nunawa cewa saboda sun ji zafi dangane da abubuwa da suka faru. To dama wannan gabar muke so a zo, cewa irin yadda suke yin baƙaƙen maganganu akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbai da ainihin wato Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyass da ainihin manyan malamanmu da kuma matafiya gaba ɗaya, ko ba a kama suna ba, ai da ka ce 'yan Tijjaniya, ai da kowa kake a cikinsu, mai rai da mara rai. Saboda haka waɗannan abubuwa yadda aka ji ba a ji daɗi ba da aka gaya wa ainihin Jafar waɗannan kalmomi, to haka ainihin wato duk wanda aka faɗi wata muguwar magana a kansa, Tijjaniya, to haka 'yan uwa masoya su ma suke jin wannan abun mara daɗi. Saboda haka muke kira ainihin wato a sani yadda kuke jin Jafar yana da alfarma, ya haddace Ƙur'ani, kafin ya haddace Ƙur'ani da shekaru masu yawan gaske, sai Ibrahim Inyas ya haddace Alƙur'ani, kuma yana hidima Alƙur'ani, yana da ‘'ya'ya mahaddata Alƙur'ani, yana da almajirai mahaddata Alƙur'ani, yana da ainihin masoya masu aikin su kenan hadda Alƙur'ani da hidima Alƙur'ani. To tun da haka ne, ashe kaga an zo gabar da sai a yi ƙoƙari, sai a yi ƙoƙari. Malam Abdullahi Gadon Ƙaya, na ji saƙonninka, saboda haka ainihin sai a yi ƙoƙari a kori Inyas da sauran makamantan irin baƙaƙen maganganun da aka yi dangane da ainihin wato magabatanmu, to sai a yi ƙoƙari a janye, a janye kuma a daina yi, a yi karatu zunzurutu yadda ainihin wato ba zai taɓa alfarmar wani ba. Dama mu mun riga mun saba karatunmu ba ma taɓa wani, in ka ji mun yi wani abu to ainihin an yi mana ne. Saboda haka nake kira ainihin wato da wannan takaitaccen saƙo ya yi kyau, ainihin wato ku janye munanan maganganu da aka yi wa ainihin malamanmu, shikenan mu mun ce ainihin mun janye, a haɗu a zauna lafiya domin ainihin yi wa addinin musulunci hidima. Sannan ai kaga ashe yabo yana da daɗi, tunda har Shehu Ɗahiru Bauchi ya yabi Jafar cewa ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya kaza. To abin da ya yabe shi nan, ai ku kuma mun sha jin kuna faɗa wa Shehu Ɗahiru Bauchi munanan maganganu waɗanda ainihin yana da ‘'ya'ya shi ma na jiki, yana da ‘'ya'ya na ruhi. Haka waɗannan malaman gaba ɗaya waɗanda suke ainihin wato sun rasu, su ma suna da masoya, suna da ‘'ya'ya na jiki, suna da ‘'ya'ya na ruhi. Saboda haka nake kira in an fahimci wannan saƙon, to shikenan mu yi ƙoƙari ya zama cewa ku daina taɓa malamanmu, ku daina taɓa magabatanmu, ku daina taɓa hanyarmu, ku daina taɓa ainihin duk wani abu mai daraja a wajenmu. Mu ma shikenan sai a ja layi. To in aka yi wannan, to za a samu zaman lafiya tsakanin al'umma baki ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da alkhairai a gare mu, ya tabbatar da ainihin zaman lafiya da nutsuwa a ƙasarmu domin alfarmar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bisalam, ni ne ɗan uwanku Muhammad Nur Muhammad Arzai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, saƙon babban malamin addinin Musulunci kuma babban malamin ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Muhammad Nuru Khalid kenan, yayin da ya tura saƙo zuwa Dr. Abdallah Gadon Ƙaya da kuma wasu daga cikin malaman Izala irin su Lawan Triumph a kan maganganu da Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya na cewa yana neman Malam Nuru Khalid ya canja kalaman da ya yi a kan Jafar, inda an ji ya ce ya fito ya nuna ya janye kuma ya sa sharaɗi su ma wa'anda su ‘yan izalan da suke wa'annan maganganu wani rashin daɗi ga akan malaman ɗariƙa su fito su daina dan a zauna lafiya. An ji yacce Malam Nuru Khalid ya nuna cewa su dama kowa ya san su, karatu suke akan zaman lafiya suke yi ba tare da sun taɓa juna ba, amma ba tare da sun taɓa wani ba. Amma kuma abin ne da ya yayi yawa, sai su dinga jin malaman Izala sun fito suna tattaɓa shehunansu, suna zagin su, sai ta kai ga ma ana fitar da su daga addinin Musulunci. To kaga kowaye idan ya ji yau da gobe, idan ya ji ana yi wa malaminsa haka, tun yana haƙuri wata ran tura ta za ta kai bango. Sheikh Muhammad Nuru Khalid ba a yawan na tabbata mutane sun san ba a saba jin sa yana yin raddi ba. Matasan malamai ne suke mai da raddi, to amma tura ce ta kai bango gaskiya. Maganganun da Malam Triumph ya fito ya faɗa sun tunzura Malam Nura Khalid sosai. Kowaye aka faɗi wannan akan malamansa fa ba zai ji daɗi ba.
Lawan Triumph fa cewa yake fa malaman ɗariƙa kafa babu wani hadisin Annabi da sallallahu alaihi wasallama da suke koyarwa, ba sa koyar da addini, sai dai kawai su zo su dinga koya malaman su, su dinga koya wa ɗaliban su kawai wa'annan abubuwan da ake yi, abubuwan da suke cikin ɗariƙa ake yi na ɗariƙa wanda shirman banza ne. Duk fa haka yake faɗi fa, kuma ya fito ya ce fa malaman ɗariƙa ba sa ga almajiransu su je Makka, su je su ziyarci Makka, su je su yi aikin hajji ko su yi umara, su ziyarci ɗakin Allah, su je Madina. Sai dai suna nuna ɗalibansu ne cewa su je Kaulaha su ziyarci garin Shehu Ibrahim. Kaga duk wanda zai ji haka ya san Malam Lawan Triumph wallahi ƙarya yake yi, ba wannan ba daidai ba ne ba. Kuma duk wanda ya ji wannan ya san dole ya ji haushi. Irin wa'annan kalaman da Malam Lawan Triumph ya yi suna da yawa, da sauran kalaman da wasu ire-iren su malaman Izala suke yi wanda bai dace ba, muɗlaƙan ma wasu kafirta ma ɗan ɗariƙa suke yi. To kaga idan za a dinga haka, yaushe za a zauna lafiya? To amma idan kowa ya janye aka zauna, kowa ya yi karatu yacce ya kamata kawai, kaga shi kenan. Amma ana zaman zama kawai sai ka ji wani ya fito kawai ya ce wa'annan 'yan bidi'a kaza kaza kaza, su suka koyar da 'yan aƙiƙa duk akan aƙidarsu ɗaya. To duk idan ma 'yan ɗariƙa za su ji wannan, ina za su yi shiru? In wani ya yi shiru fa wani ba zai jure ba. To abin da yake kawo wannan kenan. Allah ya sa a gane. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.